Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙullalliya kashi na 23. Gabaki ɗaya waje likitocin suka yi da su, yayin da suka rufa a kan Ambi. Yadda take aman jini sosai, numfashinta sai sama-sama yake, yayin da tarin nata sai ƙaruwa yake. Tana riƙe da ƙirjinta, babu sunan wanda take ambato sai Kamsul. Duk yacce likitoci suka yi su ceto rayuwar Ambi, abin ya ci tura, domin kuwa tura ta kai bango, tuni rai ya halinsa. Sharce gumin da ke tare a gaban goshinsa ya tare da jawo mayafi ya rufe ta. Fitowa Dr. John ya yi, suna tsaye tare a wajen Daɗi. Cikin sauri ya yi kansa yana cewa, "Ya jinin ya tsaya?" Duban su Doctor ya yana hararar Kamsul kafin ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ke wace irin mata ce? Masifaffiya, an faɗa miki ana tashin hankali a gaban mara lafiya ne? Bare kuma ita mai lalurar zuciya. Kun yi losing ɗinta gaba ɗaya, Allah ya ba ku haƙurin rashi." Ya yi maganar yana shigewa cike da ɓacin rai. Kuka mai sauti suka sanya ita da Kamila, sai kuma suka rungumi juna tare da haɗa kai suna kuka sosai. Wani irin kyama da irin muguwar tsanar Daɗi Kamsul ke ji. Ji take tamkar ta caka masa wuƙa ya mutu shi ma. Hajja mama ce ma sosai take kuka, shi kam Daɗi kukan ma ya gagare shi. Nashiwan kafafuwansa gagar ɗaukarsa suka yi, ya durƙushe a wajen yana ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abi Umar shi ne ƙarfin halin shiga ward ɗin. Ya buɗe ta, idanunsa ya rintse tare da duban Hajja da ta biyo bayansa. Tunda Allah ya sa kika auri ɗana, baki taɓa wulaƙanta ni ba ko ki raina ni, kin ɗauke ni tamkar mahaifiyarki. Allah ya yafe miki ya ji kanki. Kin mutu da haushin Bashar, duk a cikin zuciyata ina jin Bashar ba zai iya aikata wannan mummunan laifin da kike zarginsa da shi ba. Sai dai a matsayina ta uwa zan roƙi gafarar Ubangiji. Ubangiji na da ya sa idan har Bashar yana da hannu a cikin wannan ta'asar da ya tona, Allah ya tona asirinsa cikin gaggawa. Allah ya miki rahama. Ta yi maganar ne cikin kuka. Na yi mamaki matuƙa Hajja, a cewa Yaya Bashar shi ne zai kashe Lamir. Abin akwai sarƙaƙiya, ba na jin cewa Yaya zai aikata haka, amma koma dai menene, insha Allah gaskiya za ta yi halinta. Haka ne Umar, ku dawo da ita gida a samu a mata wanka, a kai ta makwancinta. Kansa Abi Umar ya kaɗa, Hajja ga baki ɗaya ta sa su a gaba ta yi suka koma gida. Dadi da Abi Umar da Nashwan kawai suka tsaya amsar gawarta. Duk wanda ya ji rasuwar Ambi sai ya tausaya wa Daɗi, domin kuwa ko wata 4 ba a yi da rasuwar babban ɗansa ba, sai ga kuma matar ta bi shi. Kamsul ta yi kuka tamkar ranta zai bar jikinta, ita ma ta fi kowa jikkatuwa da mutuwar Ambi. Suna kuka da baƙin cikin haka aka yi wa Ambi sutura, aka mata sallah, suka miƙa ta gidanta na gaskiya. Kamsul tsabar kuka idanunta da ƙyar suke buɗewa yayin da gidan ya cika da 'yan zaman makoki. Bayan an yi sadaka kowa ya watse, Hajja da kanta ta shigo har fat ɗin nasu, ta tara su har Ambi, Umar da Daɗin Nashwan da Momi sai da ta kira. Dadi ta duba tare da cewa, "Bashar, matarka Ambi ta mutu da bakin cikinka. Shin da gaske kai ne ka kashe ɗanka Lamir? Na yanke shawarar kai ka kotu a matsayina na uwarka, muddin zargin da ake maka ya tabbata. Sannan kuma na yi Allah wadarai da kai, na kuma tsine maka albarka." Hawayen idanunsa Daɗi ya sanya hannu ya goge tare da cewa, "Ko kaɗan Hajja, ni ban kashe Lamir ba. Ban kashe shi da gangan ba. Hajja, ina zaune a ofis ɗina aka turo min saƙo da cewa mutumin da ke bibiya ta domin ganin rayuwata yana gidan gona da ya tafi yana gidan gona ta ya tafi ya kashe ni. Duk da bana cikin gidan gonar, ina ofis, sai na ji cewa dole sai na je na ga waye." Hawayen fuskarsa ya goge ya ja majina kafin ya ci gaba da cewa, "Idan baka manta ba Umar, ranar da Lamir ya rasu muna ofis tare da kai, na fita na barka a cikin ofis ɗin. Har kake tambayar me ya faru, na ce maka babu komai. Wannan saƙon da aka turo min ne to.
Na je gidan ni da security na, na sanya suka sauke na ɗan nesa da gidan gonar. Na ɗauki sanda na nufi cikin gidan gonar. Ina shiga aka saita kaina da bindiga. Ganin haka ya sa kafin ya ankara na ɗaga wannan sandar na buga masa a kan shi. Ya faɗa a nan. Naushinsa na kuma yi a fuska kafin na cire face mask ɗin da ke rufe a fuskar shi. Sai dai na yi mamaki, hankalina ya tashi da na ga Lamir ne. Sai dai na makara domin kuwa jini ke zuba ta hanci, ta baki, ta kunnen shi. Wannan shi ne sanadiyar mutuwar Lamir, ba ni ba, shi ya zo kashe ni. Idanunta ta rintse tare da cewa, ba zan yarda da kai ba Bashar, ka nuna min text ɗin da aka turo maka mu gani. Wayar ta Dadi ya ɗauka tare da shiga cikin message ɗin, sai dai bisa mamaki da tashin hankali ya ga wayan babu wannan saƙon. Cikin mamaki ya ce, "What? Hajja, ban ga text message ɗin ba. Me ka ce? Kamar ya bai ga message ɗin ba? Wallahi Hajja ban gani ba, kuma tabbas a cikin wayar nan aka turo min text ɗin." Kamsul ce ta ce, "Wannan ƙarya ne, baka da hujjar kare kanka. Ka cuce mu kuma wallahi Allah ya isa ba za mu yafe maka ba." Girgiza kanta Kamila ce tare da cewa, "Haba Kamsul, me yasa za ki ƙaryata shi? Kar ki manta da cewa ita ma fa Ambi text aka turo mata. Zai iya yiwuwa akwai wata ƙullalliya. Gaskiya zuciyata ta kasa aminta da Daɗi ne ya aikata haka. Wannan maganar Hajja a barwa Allah kawai, shi ne zai yi hukunci kuma zai bayyana gaskiya. Wayar Ambi ta ɓata tun a gidan gonar Daɗi, da wataƙila wannan saƙon ya zamo mafita." Cike da so da ƙauna Daɗi ke kallon Kamila, tana da kara da nisan tunani. Kamsul miƙewa ta cikin fushi ta bar wajen. Hajja cewa ta yi, "Haka ne Kamsul, na fahimce ki, insha Allah za mu dage da addu'a. Komai zai bayyana. Nashuwan, ka sanya mana idanu, ka tsaurara mana bincike. Ni zan koma fat ɗina." Kansa Nashuwan ya kada tare da amsawa da to kafin Hajja ta tashi. Momi ma ta bi bayanta da Aisa Maida. Hajja mama numfashi ta saki tare da duban Daɗi ta ce, "To Alhaji Bashir, ni zan koma gida. Allah ya ji kan Anti Ambi. Sai ka yi haƙuri da Kamsul. Na san da ita ce kawai za ka samu matsala a nan." Abi Umar ne ya ce, "Ba zai yi mu zuba idanu mu barta tana cin mutuncin ubanta ba. Ya zama wajibi ne mu dakatar da ita. Sannan ke ma Hajja mama bai kamata ki tafi yanzu ba. Kamata ya yi ko da wata 3 ne ki yi tare da yaran nan, za ki dinga tausar su. Ba don kar a ce na yi gaggawa ba, da daga mutuwar Ambi da sai na ce, yaya babu macen da ya kamata ya aura sama da ki, domin kuwa ke ce kawai za ki kula da yaran nan babu mugunta." Murmushi Hajja mama ta yi cike da son hakan a cikin ranta. Dadi kansa ya girgiza yana kallon Kamila tare da cewa, "Kamila, tashi ki je, Allah ya miki albarka." Kanta ta ɗaga tare da tashi cikin sanyin jiki ta bar wajen. Maganar aure yanzu ba ta gabana, don haka kar wanda ya sake min ita, damuwar gabana ta ishe ni. Ya yi maganar tare da tashi yana barin wajen shi ma. Abi Umar duban Hajja Mame tare da cewa, yana cikin damuwa ne, amma da zarar ya samu sukuni na san shi ma zai fahimci ke ce kika fi kowa dacewa da rayuwarsa. Sannan mun yi magana da IBB akan a tsayar da ke takarar kujerar Sanato Abubakar Rimi. Kuma wannan kujerar taki ke ce za ki yi ɗale kanta, dole ne Abbas ya sauka ya baki waje. Shekara 10 nake yaron wannan kujerar amma ta ƙi samuwa. Tunda ni na kasa samu ya zamo wajibi ke ki samu. Don haka kuwa, don kuwa kin taka muhimmiyar rawa wajen ganin na samu wannan kujerar a baya. Shi ya sa na shigo da ke siyasa yanzu saboda ki mallaki kujerar. Duk da kujerar siyasa ba a gadonta, amma na ga alamar kai buƙatar gadon kujerar ɗari kake, kuma tabbas kujerar za ta samu kuma za ka amfana da ita. Lura da hazaƙar ki ne ya sa na ce lallai sai kin zauna a kanta, don haka ki shirya wa yaƙi domin kuwa ya tunkaro mu. Murmushi ya mama ta yi tare da cewa, a koyaushe a shirye nake, za kuma a kafta, bari na je sai mun yi magana. Ya ce oke, ba damuwa. Tun lokacin da Ambi ta rasu, yau kusan kimanin watanni 7, ba kuma samun kwanciyar hankali a cikin gidan ba. Kullum Kamsul cikin kyara da rashin mutunci take yi kintata wa Daɗi. Duk da dai yana matuƙar kau da kansa akan abin da take masa. Salma ko yanzu kin gama samun fansarki akan Alhaji Bashir, amma me kuma kike nema yanzu?
Da har kike buƙatar ki shiga gidansa a matsayin matar aurensa? Tambaya mai kyau, fansata bata gama cika ba, tunda har zuwa yanzu Alhaji Bashir yana numfashi kuma yana dariya. Sannan ‘yarsa ɗaya ba ta yadda cewa wannan tsinannen uban nata shi ya kashe Lamir ba, ya kuma zama wajibi ita ma ta tsane shi, ta gaskata cewa shi ne ya kashe mata rayuwa. Idan har kuwa wannan shi ne burin ki, to ba fansa kike nema ba, ya da son zuciya da kuma mugunta. Kallon Halima Anti Salma tai tare da cewa, me yasa kika ce haka Salma? Saboda duk wata fansa kin ɗauke ta, rai ya kashe miki, ke ma kuma kin kashe masa rai har biyu, har ma da riba kika samu, domin kuwa ke ɗaya ya kashe miki, ke kuma biyu kika kashe masa. Na haka ki fita a harkarsa kawai, ki ƙyale duk wata fansa domin kuwa kin ɗauke ta. Ba zan ƙyale ba Halima har sai na tabbatar da duniya ta tsana Alhaji Bashir kuma ta masa tofin alatsi ne. Idan har ba za ki taimake ni ba, kina iya cire hannunki, zan yi komai da kaina kuma na san hanyar da zan bi na aure shi. Numfashi Halima ta saki tare da cewa, "Ok, ba zan guje ki ba, zan taimaka miki, amma kowane alhaki kika ɗauka zunubinki a kanki. Na yadda Halima, ki faɗa min ta yaya Alhaji Bashir zai yadda ya aure ni?" Hanya ɗaya ce kuma ita za ki shiga gidansa. Wace hanya yake nufi kenan? Ta ce, Ki shirya mu je gidan Ambasado Baba Kabiru, komai zai daidaita. Ina da tabbas cewa sati ɗaya ya yi yawa ya aure ki. Me kika taka haka da har kike da wannan tabbacin? Kar ki damu, kawai ki zo mu je. Ta ce, to shi kenan, yaushe za mu je? Yau ko gobe? Ta ce, sai gobe insha Allah. Kafin nan zan yi magana da Ambasado Baba Kabiru. Shi ne mutum na farko da Minista Bashir ke kunya, na tabbata shi zai sa ya aure ki. Amma kar ki kuskura ki sanar da ko ɗayansu cewa ke ɗiya ce ga Abubakar Rimi. Har gobe babu wanda ya san jinin Abubakar Rimi yana cikin wannan duniyar. Kowa ɗauka yake mun mutu, daga ke sai inna kawai kuka samu ba mu mutu ba. Ni da Hamida, don haka babu wanda zai sani sai fansar mu ta cika. To hakan shine daidai, gobe da yamma sai mu je. Yau da sassafe Hamida ta fito ta shige kicin. Kwai ta soya ta fito ta zauna a dining. Haka kuwa ta kasance. Kafin su je Halima ta kira Ambasado Baba Kabiru. Sun jima suna magana a waya kafin ya ce su zo gida su same shi. Washe gari ƙarfe 12 na rana can ta same su, kasancewar weekend ne. Ko da suka je sosai suka samu girmamawa da kulawa. Ba su samu ganawa da shi ba har sai ƙarfe 2. A faɗin baki suka zauna, bayan sun gaisa Halima ta ce, Baba Kabiru, ga wacce na maka magana akan ministan jiha, wato Alhaji Bashir. Duban ta Baba Kabiru ya tare da sakin murmushi ya ce, Atu masha Allah, gaskiya ne Halimatu, na ji daɗi sosai da kika yi wannan tunanin. Dole Bashir yana buƙatar ya yi aure saboda babban mutum kamar sa a wannan jihar. A ce ba shi da mata, ai akwai matsala. Duk da baki da wata alaƙa da shi, amma kin yi tunani mai kyau a kansa. Bashir tamkar uba haka ya ɗauke ni. Duk maganar da na zo masa da shi baya kauce min saboda ya san ba zan cutar da shi ba. Amma sai dai inda gizo yake saƙar, ba fa zan tilasta wa Bashir ya aure ta dole ba. Zan fara bincike kafin na gabatar masa da ita. Idan har na samu shaida mai kyau a kanta, to insha Allah zan yi wa shi Bashir ɗin magana sai ya je ya ganta. Idan har ta masa shi kenan sai a yi aure. Allah ya miki albarka Halima, kin yi hankali. Ba 'yar aiki nake ɗaukar ki a gidan nan ba, 'yata nake ɗaukar ki, musamman yadda ɗan Rimi yake yaba da halinki. Na san da shi da yaransa. Da suna raye yanzu, da sun ɗauke ki 'yar uwa, Allah ya musu rahama. Murmushi Halima ta ce, haka ne Baba Kabiru, duk abin da ka yanke daidai ne, za mu jira har zuwa lokacin da za ka neme mu. Mun gode sosai. Ba komai Halima, ya yi maganar yana sanya hannunsa cikin aljihu ya ɗauko 80,000 ya ba Halima tare da cewa ku yi kuɗin mota. Duk da abin da ake ciki zuwa jibi za ki ji kirana. Mun gode Baba Kabiru, mun barka lafiya. Ta yi magana ne suna tashi suka fice. Ko da suka shiga daidaita sahu anti duban Halima ce tare da Halima, kina ganin kuwa zan samu na auri Bashir? Kina kokwanto ma kenan ko? Salma, za ki auri Bashir, ki jira ki gani. Ta ce to shikenan, Allah ya sa. Kamila sama ta yi da kwaf ɗin ti hannunta ta kalli Kamsul.
Da ke share ƙwalla ta shiru. Kamsul, me yasa ba za ki daina yawan tunani ba? Ki yi wa Ambi da Yaya Lamir addu'a. Duk yadda za mu kai da damuwa ba za mu dawo da su ba. Sun riga sun tafi. Ni fa ina jin wannan ciwon kawai haƙuri na fiki. Kamila, ba haƙuri kika fi ni ba. San su na fiki saboda da alama ba kya kishin su. Ni fa na tsani Daddy. Ba na son koda kallon sa, kuma wallahi ba zan yadda na bari Hajja Mama ta auri wannan azzalumin ba. Ya kashe ta kamar yadda ya kashe Ambi. A'a Kamsul, abin da kike nuna Daddy ya yi yawa ne Kamsul. Ba kuma son Ambi kika fi ni ba, zafin zuciya kika fi ni da rashin haƙuri. Kamsul, abin da haƙuri bai baki ba, rashin sa fa ba zai baki ba. Sannan maganar auren Hajja da Mama, Hajja Mama da Daddy da yake magana, shi fa Daddy bai ma ce ya yadda zai aure ta ba. Da Allah ni dai roƙon da nake miki, ki rage yawan damuwa. Ba na son wani abu ya same ki Kamsul, ba ni da kowa a wannan duniyar wacce ta wuce ki. Ina ƙaunar ki, ba zan iya jurewar rasa ki ba Kamsul. Da Allah ki rage damuwa. Rungume Kamila Kamsul dai tana cewa, ni ina ƙaunar ki fiye da komai a rayuwata, ba kuma zan jure rasa ki ba. Zan yi faɗa da kowa a kanki, zan kare rayuwarki, ko da kuwa ni zan rasa tawa rayuwar. Ina son ki Kamsul. Ki min alƙawari za ki rage wannan damuwar. Kamta Kamsul ta ɗago tare da yin murmushi ta ce, na miki alƙawari. To ki tashi mu je ki ci abinci. Ni kuwa tare da ni za a ci wannan abinci? Murmushi Kamsul ta yi ganin Nashwan tare suka zauna a dining ɗin. Kamila da kanta ta yi serving ɗinsu. Nashwan idanu ya zuba Kamsul. Ya yi murmushi ya ce, ki rami sosai Kamsul, ba kya son cin abinci ko? Nashwan, abinci ne duk raina baya so. Ya su Mommy? Ya ce Mommy tana na lafiya, tana gaishe da ku. Kamsul, ina mugun shiga damuwa idan na ganki kina cikin damuwa. Ya kamata zuwa yanzu ki dangana ki yi haƙuri. Ki ɗauki wannan ƙaddarar, duk muna son sa amma Ubangijin ya fi mu son su. Shi yasa ya ɗauki abinsa. Ina matuƙar damuwa da lamuran ki Kamsul. Murmushi ta ce, insha Allah zan yi ƙoƙari na ga na cire damuwar daga cikin raina. Na san kai aboki ne na gari Nashwan. Tabbas kana damuwa da lamurana. Ni ma shaida ce akan hakan. Shi yasa ni ma nake jin ka tamkar Yaya Lamir. Ba na son ki ɗauke ni tamkar Lamir, aboki za ki ɗauke ni wanda za ki iya ba rayuwarki. Murmushi Kamila ta yi tare da girgiza kanta, fahimtar zancen Nashwan, sai dai ita Kamsul kwata-kwata bata fahimci inda zancen nasa ya nufa. Ce masa Kamsul ta yi, ban fahimta ba, kamar yaya kenan? Baki fahimta ba kuma, ki natsu ki nazarin maganganun na za ki fahimta. Idan bata fahimta ba ni zan fahimtar da ita. Kamila ta yi maganar tana dariya. Sun jima sosai suna hira har Nashwan ya tafi. Bayan kwana 2, Hajja Mama kuwa sosai ta sa rai cewa Alhaji Bashir zai aure ta, ta maye gurbin Ambi. Dalilin da ya sa kusan kullum sai ta zo gidan, sai dai Alhaji Bashir kwata-kwata bai sa a zuciyarsa zai ƙara aure ba. Yana jin zai iya yi wa Ambi kishiya ko da ba ta raye ba zai iya ba. Ko da bayan ranta ne, ya san ta kyautata masa iya kyautatawa, ta masa biyayya iya biyayya. Ta aure shi tun yana turin baro ba shi da ko sisi, ta mutu tana jin haushinsa, sai dai ya mata uzuri domin ya san bata fahimci abin da ya faru ba ne. Numfashi Daddy ya saki tare da rintsa idanunsa yana zaune cikin ofis ɗin nashi. Hajja Mama ta yi sallama, amsawa Daddy ya tare da mata nuni da wajen zama. Zama ta yi tana ajiye food flask ɗin da ta shigo da shi. Sannu da aiki Alhaji Bashir, jiya mun yi waya da Kamila ta ce min ba ka sakowa dining ka ci abinci, amma ka san barin kanka da yunwa matsala ne ko? Numfashi Daddy ya saki tare da cewa, ina cin abinci a wajen Hajja, kawai ba na tsaya na ci tare da su Kamsul ɗin ne, saboda yacce take jin haushi na ba na son na takura su. Ok, na fahimta, amma ita Kamila ta damu da rashin cin abincin tare da su da baka yi. Kamsul fa dole dama sai ka yi haƙuri da ita saboda tana da zafin rai, shi yasa ba na tsayuwa mu ci abinci. Amma na ganki na food flask na menene? Ta ce abinci na kawo maka. Dan dariya Daddy yayi daidai wayarsa na ringing, Ambassador Baba Kabiru ya gani. Wayar Daddy ya daga cikin girmamawa ya sallama tare da gaishe da Baba Kabiru. Daga can Baba Kabiru ya ce, Bashir, idan ka tashi daga ofis ka biyo gidana, ina son na ganka. Ya ce okay, to shikenan sir, insha Allah ina hanya.
Babu abin da nake a ofis, gani zuwa ma yanzu. Kiran ka ai ba za a jinkirta masa ba sa. To shikenan Bashir, Allah ya kawo ka lafiya. Ajiye wayar Dadi ya tare da cewa, Hajja Mama, Habiba, na gode, zan fita, ina da uzuri. Ok, to shikenan, ni ma gida zan koma, idan ka dawo dan Allah ka daure ka ci abinci. Insha Allah zan ci, na gode. Ya maganar yana tashi tare da ɗaukar wayarsa ya fito. Hajja Mama ita ma fitowar ta yi, kusan a tare suka ja motarsu. Dadi bai wani jima ba ya isa estate ɗin Ambassador Baba Kabiru tare da securitinsa. Suna zuwa aka buɗe musu estate ɗin, Baba Kabiru yana tsaye yana jiran isowarsa. Har bakin mota ya zo ya tsaya, Dadi cike da girmamawa ya fito yana miƙa Baba Kabiru hannu suka yi musabaha. Kama hannun Dadi Baba Kabiru ya suka shiga cikin gadin ɗinsa, zama suka yi, Kuku ya kawo ruwa ya ajiye. Dadi ruwan ya tsiya ya sha tare da sakin murmushi ya ce, "Barka da hutawa sa, fatan komai yana lafiya dai ko?" Komai yana tafiya daidai Bashir, ka ji na kira ka cikin gaggawa ko? Ya ce ai sa kiranka dole na amsa masa cikin gaggawa domin kuwa baka kiran banza. Haka ne Bashir, Bashir zamanka haka babu mata ba zai yiwu ba, saboda kai babban mutum ne kuma jagoran al'umma, wanda mutanen wannan jiha suke koyi da kai. Yau ina ga watan matarka 7 a ƙasa, ban ji ka fara maganar aure ba. Shi yasa na binciko maka mata da kaina, na gama bincike a kanta, ba ta da matsala. Shi ne iyayen riƙonta mutanen ƙwarai ne, amma fa ba zan maka dole ba, sai ka je ka ganta idan ta maka. Shi kenan, idan kuma akwai wacce kake so, to fa lillahi alhamd. Numfashi Dadi ya saki tare da ɗago idanunsa ya kalli Baba Kabiru kafin ya ce, satin da an bi ta rasu, na ji aure ya fice min a raina, sai dai ba zan ja da maganar ka ba sa, saboda na san komai kai mutunci na kake nema, don haka ko da akwai wacce nake so ba zan yi watsi da zaɓin ka ba, ko ban je na ganta ba ta yi min. Ya ce to masha Allah, amma dai yana da kyau ka je ka ganta, saboda abincin wani gubar wani. Ka je dai ka ganta, zan turo maka adres ɗinta. Zan turo maka adres ɗinta ta waya, idan kun sasanta sai ka kira ni, ni kuma da babbanka Sabo mu je mu nemar maka aurenta. Shikenan sa, na gode sosai. Sannan Bashir an kusa a buga gangar siyasa, ban ji ka yi wani motsi ba. Ka san ita fa siyasa dole sai da kamfen. Mutuwa an riga da an yi ta kuma ba za a fasa rayuwa ba. Su addu'a kawai suke buƙata daga gare mu. Don haka ka fara shirye-shiryen kare kujerarka. Sannan Umar ya kira ni ya mun wata maganar da ta tsaya min a rai. Wai ya kawo wata sabuwar 'yar siyasa yana buƙatar ta samu kujerar Sanato Abubakar Rimi. Kun yi maganar ne da shi? Sa dai na san ya tsayar da Habiba ƙanwar matata takara, amma ban san kujerar ɗari yake nema mata ba. Wannan kujerar ta fi ƙarfin Habiba saboda kujerar masifa ce. A ƙoƙarin ƙwace wannan kujerar rai ba a bakin komai yake ba a wajensu. Kai ka sani za su iya kashe Habiba akan wannan kujerar, don haka zan dakatar da su. A Bashir, kar ka dakatar da su, ba a yi wa siyasa haka, ita siyasa ai 'yar zamba ce, sannan tana tafiya da kwarjinin siyasa, takun saƙa, don haka baka san da wani irin santsin takalmi ta shigo ba, bar ta ta gwada sa'arta, rai da mutuwa a hannun Ubangiji yake, babu wanda ya sai ya karɓi ran wani sai Allah ya yarda, don haka bana buƙatar ka dakatar da su. Shikenan sa, zan musu fatan nasara, ni zan koma. Ya ce to shikenan, ka gaida gyatumar taka, sannan ka sanar da ita zancen auren naka. Ya ce insha Allah zan isar mata da saƙo. Har bakin mota ya rako shi kafin ya juya ya koma. Ce nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.